Wannan kiran da nake na mata ne, tun daga kan budurwai, bazawarai, matan aure. Ina roƙonku, taliyan da ake baku, 1000 ɗin da ake baku, don Allah wannan karin ku yi haƙuri. Shin da wannan 1000 kun yadda ku ci amanan iyayenku da suka baku tarbiyya, kuka girma kuka san ku a matsayin mutane, suke ciyar da ku, kun nuna cewa in babu wancan taliyar da 1000 da kilin ɗin da ake baku ba za ku iya rayuwa ba? Shin kun yadda ku ci amanan mazajen ku da suka yi wahala suka aure ku, suke kawo muku cefane yau da gobe? Shin kin yadda ki ci amanan saurayin ki wanda ya je gani a cikin mata miliyoyi ya ce ke yake gani, ke yake so zai aura? Sai ki je ki zaɓo abin da ta wahalar da shi, ta wahalar da iyayenki, ta wahalar da mijinki, ta wahalar da 'ya'yanki. Ku duba halin da muke ciki a Najeriya. Ban taɓa ganin ƙasan da matashi zai tashi ɗan shekara 35 bai san ina ya fito ba, ina zai je, sai Najeriya. Shekara 35 mutum babu aikin yi, sai dai kai ta faman bin rana. In rana ta yi gabas kai kai yamma, in rana ta yi yamma kai kai gabas, kana neman inuwan da zaka fake, ba aikin yi. Wanda a ƙa'ida Allah ya mana baiwan da duk kowace ƙasa a duniya ta samu wannan baiwar, to za ta samu cigaban da sai dai a yi gogayya da ita na super power. Allah ya mana albarkan ƙasa. Ka duba ƙasarmu, babu wani tsiro da zaka shuka a ƙasarmu a Najeriya ba tare da ta ɗauka ba, a duniya babu shi. Iya wannan kawai ya isa ya riƙe ƙasashe masu yawa, albarkatun abin da za a noma a ƙasa. Ka duba albarkatun da suke ƙarƙashin ƙasan, uranium ne, gold ne, ga su nan babu adadi kawai a Najeriya Allah ya kawo su ya jibge. Ka duba arziki da Allah ya mana na iska, ka duba arziki da Allah ya mana na ruwa, ruwanmu a sha, ruwanmu a nemi arziki a cikinsa. Ka duba arzikin da Allah ya mana na ma'adanan ƙasa wanda kamar da na faɗa ba za su ƙirgu ba. Ka duba Allah arzikin da ya mana na yawan matasa. Yanzu ƙasashen da suke ci gaba a kasuwanci a duniya ai da yawan suke takama, kamar India, kamar China da sauran ƙasashe. Allah ya mana yawa, ga yawa, yawan al'umma, ga yawan matasa, amma na banza, babu aikin yi. Duk inda ka samu yawa babu aikin yi, dole rashin tsaro yayi yawa. Duk inda ka samu yawa babu aikin yi, dole ka samu ta'addanci yayi yawa. Saboda haka kamata ya ce akalla matashi idan ya tashi a Najeriya, ko bai yi ilimin boko, bai yi kowane irin karatu ba, a ce akwai kamfanonin da suke aiki wanda da ya tashi zai iya zuwa akalla a rana ya yi aikin 5,000. Wanda ya yi ilimin boko akalla a rana zai iya aikin 8,000 a kamfani wanda ko da bai da kowane irin aikin yi. Amma sai dai ka tashi ka girma a haka babu aikin yi, kullum kana gindin bishiya. Sannan mutum yana so ya yi aure, dole ka samu barna sun yi yawa. Ga matasan mu nan kuna kallon su a social media, wannan shirme da abubuwa da ake na rashin kan gado, ai duka dalili saboda rashin aikin yi ne. Shi yasa zaka kirkiri ma kanka abin da zaka yi. Shi yasa ta'addancin ya yawa, wasu sun bar shi a matsayin last option ɗinsu. Dole ne mu ci gaba da kiran gwamnati cewa ta fa dawo cikin sense ɗinta, kamfanoni da suke mallakin gwamnati a tasar da su, na private a ba su tallafi a tasar da su, matasan mu a zaburar da su, a nuna musu hanyar ilimi da kere-kere da ci gaban zamani, instead of a bar su ana amfani da su a ta'addancin siyasa da ta'addanci da hana mutane zaman lafiya. Kuma kamar yadda talakawan ba su zauna lafiya ba, na tabbatar muku masu kuɗin ma ba za su zauna lafiya ba. Me yasa masu kuɗi ba su zauna lafiya ba? Saboda 'ya'yan talakawan da suke ɓaci abokanku ne, abokan 'ya'yanku ne, abokanan 'ya'yanku ne, kuma da su kuke amfani, kuma Allah ba zai bari ba. Saboda haka ya zama dole, ya zama dole mu ci gaba da kira muna nuna ma al'umma haɗarin zama ba tare da aikin yi ba. Dole ne duk gwamnatin da za mu zaɓa mu tabbatar da cewa muna da ajanda a kanta, muna da abun da muke so ta yi mana. Amma haka kawai mutum zai zo ya fito takara ba manifesto, ba agenda, ba komai, ba blueprint, kawai haka zai fito ya kwashi kuɗin shi ya zo ya jibga mutane 500 500, 1,000 ɗaya taliya, kilin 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 shi ake bayarwa a ci zaɓe a Najeriya. Tsabar mutuwan zuciya. Taliya guda ɗaya guda biyu shi za a baka a ci zaɓe. Tsabaragen mun zama ba mutane ba. Ba ma tunanin gobenmu, ba ma tunanin future ɗinmu da namu da na 'ya'yanmu. Kawai mun zaɓi shi kenan abin da za mu ci lokaci ɗaya. Mata, ku shiga cikin hankalinku, samari kuma ina kira a gare ku. Akan ɗan abin da za ka samu wanda ba zai isa ka biya bukatunka na rayuwa ba, ka dinga tada jijiyan wuya. Ka san mutum ba na gari ba ne, wani ma asalin shi ɗan ta'adda ne, ku je ku jawo shi, ku wanke shi, ku mai da shi mutum, ku sa a zaɓe shi. Da yaushe ne za mu samu ci gaba? Yanzu ana yayin ƙere-ƙere na technology na zamani, mu mu tsaya muna komawa baya. Da yaushe? Da yaushe? A Najeriya fa, arewacin Najeriya, Duk wannan abin ya fi. Kuma a arewacin Najeriya nan Allah ya mana baiwan su Mejo Hamza Al-Mustapha. A arewacin Najeriya nan Allah ya mana arzikin su Kwankwaso. A arewacin Najeriya nan Allah ya mana arzikin su Atiku. A arewacin Najeriya nan Allah ya mana arzikin su El Rufa'i. Allah ya mana arzikin zakakuran 'yan siyasa wanda in za a gyara fa za a gyara. Amma ka dubi gwamnoninmu, kun tattare, ka duba irin zaluntan arewa da ake yi, da manipulating arewa da ake yi, da gyara kansu da ake da suke yi, da tanaji da suke ma kansu. Amma ka duba gwamnonin arewa mu, kun tattare guri ɗaya, kun goyi bayan su, ba ruwanku da al'ummanku, ba ruwanku da kawo wani abu na ci gaba, gyara ko tsaro. Kuna tunanin dole dole in ba ku bi shugaban ƙasa ba, ko yana kan daidai ko ba daidai ba, ku ba za ku iya samun yadda kuke buƙata ba. To in haka kuke fata, Allah ya tabbatar muku. Amma kar ku manta, talakawa ne suka zaɓe ku. Talakawa suka bi dare, suka bi rana, suka yi kamfen ɗinku. Talakawa wasu suka haihu a gurin haihuwa, a gurin zaɓe, wasu suka mutu, wasu suka ji raunuka akan su kawo kan kujeranku. Amma kuna tunanin ba Allah ba ne ya kawo ku, sai kun buwa ne sannan za ku iya samun biyan bukatunku. Kun manta da Allah. So da haka arewacin Najeriya, mu tausaya ma kanmu. Wannan rashin tsaron da ake yi ya yi yawa, mun sani yana shafan abokanmu, yana shafan 'yan uwanmu, yana shafan mu. Kuma idan har ba mu miƙe dan a gyaran ba, wallahi ba zai gyaru ba. Shi dai barna ba zai taɓa gyara kanshi ba sai wanda ake ma barnan ko wanda yake da ikon ya gyara ya tashi ya gyara. Dole mu muke da haƙƙin mu gyara. In ba mu gyara ba kuma ba zai gyaru ba. Tun daga kan ƙananan mu zuwa manyan mu. Mata, taliya, Kilin, Omo na wanki, sabulu da za a baku guda ɗaya ɗaya, guda biyu, da taliyan nan da ɗan 1,000 2,000. Don Allah wannan karin ku yi haƙuri, ku duba rayuwarku, ku taimaki mazajenku, ku taimaki samarinku, ku taimaki iyayenku, ku yi tunanin gobenku. Ba da kuɗin da suke baku kuke rayuwa ba, da kuɗin da suke za su baku kuke rayuwa ba. Da can kuna rayuwa da kyanki da darajanki da mutuncinki. Akan 1,000, 2,000 ki zubar da mutuncinki da darajanki, ki je ki dangwala ma wanda zai zo ya cutar da rayuwanki. Saboda haka ma kan karatun ta natsu.